Sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust ke gabatar muku da Shirin Najeriya a Yau. Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Halima Djimrao da sauran abokan aiki ke muku fatan alheri da barka da warhaka ta cikin wani sabon Shirin Najeriya a Yau. Ta dai Juma'an nan da ta gabata Babban Bankin Najeriya ya fara sakar ma bankuna tsabar kuɗi kuma ya umarce su su yi aiki a ranakun Asabar da Lahadi a wani ƙoƙarin neman sauwaƙa ma 'yan Najeriya ƙuncin rashin kuɗin da suke fama da shi. Tunda gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da manuwarta ta sauya fasalin kuɗi da kuma taƙaita hada-hadar kuɗi hannu da hannu. Shin ko matakin da Babban Bankin na Najeriya CBN ya ɗauka ya yi tasiri? Ko bankuna sun fara bin umarnin babban bankin? Yaya kuma mutane da ke cikin matuƙar buƙatar kuɗi, shin sun fara gani a ƙasa ko kuwa? Ku biyo shirin namu na yau ku ji halin da ake ciki a jihohin Borno da Kano da kuma Ogun game da wannan batu na sakin naira a faɗin Najeriya. Amma da farko Muhammad Awal Suleiman ya tattauna da Sunday Michael Ogu, editan kasuwanci da hada-hadar kuɗi na Daily Trust, domin neman ƙarin haske akan wannan mataki da babban bankin CBN ya ɗauka.
Bankuna sun bi wannan umarni kuwa?
Bankuna sun bi. Matsalar shine lokacin da wannan saƙon ta fito kusar lokacin tashin aiki ne ranar Juma'a. So yawanci ba su samu daman koma babban bankin Najeriya su samu kuɗi da za su ba wa mutane suka shigo weekends ba. So yawanci kafin mu samu isasshen compliance sai Monday. Randa za su samu dama su koma banki su karɓi wannan kuɗin, ya zama ta kasan mutane sun samu dama sun shiga bankuna za su samu kuɗin a take.
To amma a rahotannin da kake samu a Najeriya jihohi 36, shin a duka jihohin bankunan sun buɗe?
In baka da cash din babu wani amfanin buɗewa. Ka buɗe mutane suka sha wahala suka shigo suka same ka dan ka ba su haƙuri, ai wannan kuma sai ja wani hali daban. So abin da aka samu shine wayanda suke da cash din da suka karɓa kamar ranar Thursday da ba su gama rabawa ba Friday ɗin nan, su suka samu daman buɗewa Saturday da Sunday. A haka din ma ban tsammani suna da isasshen cash din ba. Kawai ba mu a tunaninmu ranar Monday ne za su samu isasshen implementation, za su samu su shiga su samu irin kuɗin da suke so su kuma fito su raba mutane, a kuma zuba a ATM mutane su samu damar karɓa ATM, ba lallai sai ka shiga cikin mu.
Ka tattauna da masana harkokin kuɗi da harkokin kasuwanci da yawa a Najeriya. Wannan hukunci da babban bankin Najeriya ya na canza kuɗaɗe da kuma ƙoƙarin cewa sai an koma amfani da kuɗi harkar hada-hada kuɗi ta intanet, wato kamar yadda yake cewa cashless policy. Shin wannan ya yi wani amfani kuwa?
Wannan zai yi wuya ni in zo na nan an gaya maka. Abin da ya sa yawancin aka shigo da irin policy ɗin nan yakan ɗauki lokaci kafin a ga amfanin. Ba lokaci ba, ba a gama policy a take ka ga amfanin policy ɗin. Nan gaba ne za mu san ko wahala kawai muka sha ko kuma yana da amfani. Amma akwai abubuwa da za mu iya lissafa da muka ga gefen da muka ga canji. Banda wahalan da aka sha, yawancin mutanen da ba su da account da bankuna yanzu nan sun yi ƙoƙari duk sun bubuɗe account, sama da mutane miliyan 10 a wannan lokacin da muke. Kaga da ba sa harka da banki, yanzu nan sun samu dama an buɗe musu account, suna iya harka da banki har su samu loan da sauransu. Wannan gefe ɗaya ne. Sai kuma yi maganar sata mutane da ake yawanci a hanya, kaga shi ma ya ɗan ragu kwana biyu na, ko da yake kwanan nan dai mun dan ga cewa sun soma dawowa, amma lokacin da ake wahalan kuɗin nan kwata-kwata kusa koyi na shiru muka je, ba mu san ko dan cash policy din ba ne ko kawai masu sata mutane ne kawai suka hakura suna jira a fidda sabbin kuɗin kafin su ci gaba da nasu harkan, ba sani ba dai. Amma still muka dan ba da lokaci, abin da ya kama daga nan zuwa ƙarshen shekara za mu ga amfanin wannan policy din da aka hidda.
Kaga kenan za a ci gaba da amfani da tsabar kuɗi. Wancan tsarin da aka ɗauko na cewa a riƙa hada-hada kuɗi ta intanet zai zama ya ɗan samu na ƙasa kaɗan.
Eh, akwai wannan, amma kuma kakkamanta akwai, ko da yake an dawo da amfani da kuɗin, akwai limit, ba cire wannan limit ɗin ba.
Eh, akwai adadin abin da mutum zai iya
karɓa a rana ko kuma a sati. Wayannan ba su cire baya ba, su ije wannan ba. So yawanci dai abun an dan samu ci gaba, inda kuma ka faɗa an dan samu setback.
Wato an ɗan samu dai na ƙasa kenan.
Na ƙasa kenan a wani gefen, amma nan da gaba kaɗan za mu ga amfani duk wayannan abubuwan wahalan da muka sha ɗin.
Kamar daga gefe-gefe za ka ga kamar jama'ar Najeriya yanzu sun koyi wani salo na ɓoye kuɗi. Ko da mutum babu abin da zai da su, sai ka ga ya karɓa ya ajiye a gida saboda ya san ya je neman su zai sha wahala. To kana ganin yanzu da aka dawo da ba da tsabar kuɗi, wannan halin zai canza, ko kuma dai shikenan an ƙara koya wa mutane dabarar ɓoye kuɗin da ba su buƙatar su a lokacin?
Dama ka san asali abin da ya kawo wannan halin shine mutane ba sa so ka kashe na hannunka ka je za ka nemi ƙari ba za ka samu ba, ko kuma ka je ka walar da kanka ka yi kwana ɗaya, biyu, uku a layi kana jira ka samu kuɗi. Wannan ɗan directive ɗin da suka bayar na ranar Juma'a ɗin zai ɗan dawo da wasu ɗan confidence haka, domin kana riƙe da kuɗi ka san in ka kashe kana iya zuwa ATM ka samu. Ba abin da zai sa ka kana ɓoye kuɗi a gida, tunda in kana ajiye kuɗi a gida ma shi ma yana da nasa matsalar. So in suka ci gaba da abin da suka ce din, zuwa abin da ya kama daga nan zuwa sati ɗaya, sati biyu, zaka ga mutane sun soma sakewa, za su daina ajiye kuɗi a gida, za a ɗan samu irin juye-juyen da ake samu, abubuwa su koma noma.
Muhammad Awal Suleiman kenan da Sunday Michael Ogu, editan kasuwanci da hada-hadar kuɗi na Daily Trust. To bari mu ji ko da gaske ne bankunan sun saurari kiran Babban Bankin Najeriya kuma sun yi biyayya? Wane hali ake ciki a Maidugurin jihar Borno?
A sunana Hamisu Kabir Matazu, babban wakilin Aminiya a jihohin Arewa maso gabas. Ya bakin zagayawa da na yi bankuna, na ga mashina wa'annan da ke ba da kuɗi suna ba da kuɗi, sai dai akwai layi, amma kuma layin bai kai yadda yake a da ba. Za mu iya cewa wannan doka ta ɗan yi tasiri saboda an samu ƙaruwar sakin kuɗin ga jama'a, amma dai har yanzu akwai layuka a wajen ba da kuɗaɗen.
An gaida Hamisu Kabir Matazu, shugaban ofishin Daily Trust a jihar Borno. Shirin Najeriya a Yau kuke sauraro daga sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shahinmu na Aminiya da dailytrust.com ko ta kahohinmu na sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust ko a twitter.com/aminiyatrust. Kuna ma iya lalubo Shirin Najeriya a Yau ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple podcast ko Google podcast ko Buzzsprout ko Spotify ko kuma TuneIn Radio. Haka kuma ana jin Shirin Najeriya a Yau ta gidajen rediyon da suka hada da Nas FM a kan mita 89.9 a Yola, jihar Adamawa, da Unity FM Radio a Jos, jihar Plateau a kan mita 93.3, da Progress Radio a kan mita 97.3 a jihar Gombe. Sai Badeggi Radio a Minna, jihar Neja a kan mita 90.1 da kuma Freedom Radio a kan mita 99.5 a zangon FM a Kanon Dabo. Daga jihar Borno mun yada zango a Kano don mu ji ko bankuna sun fara sakin kuɗi ko kuwa. Ga wakilin Salim Umar Ibrahim.
Yanzu haka muna nan kan titin Maiduguri Road a jihar Kano. Sannan wannan titi yana da akalla bankuna guda tara. Akwai bankin Unity, akwai bankin Stanbic, akwai Taj, akwai Jaiz Bank, akwai Eco, akwai Union, akwai First Bank, akwai UBA, akwai Zenith Bank, akwai kuma Fidelity Bank. Sannan kuma mun tarar da cewar a waɗannan bankuna guda tara, guda huɗu ne kawai suke ba da shi wannan kuɗi a ATM, amma ana samun waɗannan kuɗaɗe a cikin bankuna. Wannan hayaniya da kuke sauraro a yanzu haka sauraniyar mutane ce a ɗaya daga cikin waɗannan bankuna inda suka zo suke layi za su ciri kuɗaɗe da za su yi amfani da su. Mun tattauna da wasu daga cikinsu kuma ga abin da suke cewa.
Sunana Ahmad Ibrahim Yarima.
Ga ka wurin ATM da ka zo cire kuɗi, to za ka gaya mana halin da ake ciki?
Eh to, gaskiya halin da ake ciki yanzu ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillah, sakamakon a baya yanda ake shan wahala wajen cire kuɗi, sai ka zo tun safe ka yi ne baka ma ka samu ka cire ba. Wani ma sai ya zo sai layin kansa ya zo ya ƙare. To amma yanzu alhamdulillah, gaskiya kuɗi yana samuwa daidai gwargwado. Za ka shiga ciki ka cire, kuma kan ATM ma gashi a warhaka dai ana suna badawa.
Ba wata wahala ko wani ƙalubale?
A gaskiya dai yanzu ba wata wahala kuma ba ƙalubale. Ba abin da za mu ce sai dai mu alhamdulillah.
Abdullahi Muhammad.
To ga ka zo cire kuɗi, ko za ka gaya mana halin da ake ciki?
Eh, alhamdulillah, kuɗi suna samuwa dai, ana cirewa.
Ka cira?
Na cira.
Nawa?
100,000 a cikin banki.
To yaya yanayin samuwar kuɗin?
Eh, gaskiya suna samuwa yanzu gaskiya, ba kamar da ba. A ana bin layi, amma dai ba kamar da ba, ba kai comparing ɗinsa da da ba.
Sunana Bello Tanko Widiri.
To ya gashi ka zo cire kuɗi?
Gaskiya alhamdulillahi, yanzu kam sai godiya tunda na zo yau Stanbic IBTC na cire 100,000, kuma gashi zan sake cire 40,000 akan ATM. Jiya kuma na cire 100,000. Kaga sai godiya ga Allah. Amma gaskiya ji jikin mutumina.
Ana shan wahala kenan.
Eh, an sha wahala, ka riga an sha har ma an saba da shi. Yanzu kuma mun ga abin ya dawo mana sabo kawai.
Ka cire 100 jiya, ka cire 140 yau. Ya yanayin wahala? Ana shan wahala wurin cira, ana bin layi sosai ko kuma?
A gaskiya da sauƙi. Nun da kamar da ne da na zo nan da kyar man samu 20,000 tun safe, amma yanzu kwata-kwata na zo nan ba kai awa 2 ba na cire 140,000. Kaga sai godiya ko.
An gaida Salim Umar Ibrahim daga Kano. Daga Kano mun shalla jihar Ogun, can ma domin mu jiyo ko Naira ta fara yawo a gari, ga wakilinmu a yankin Abbas Ibrahim Ɗalibi.
A yanzu haka gani a unguwar Okelo, garin Abeokuta. Unguwa ce da ta tattara bankuna da dama. Mutane suna cincirundo suna shiga bankuna, sannan kuma suna kan layin ATM. Har zuwa yanzu ma gashi mutane bila adadin suna kan layin ATM suna karɓan kuɗi. Ga bankin Sterling a gefe na, can ga Polaris Bank, gabana kaɗan ga GT Bank, ga dai sauransu nan. Yanzu haka yana tare da wani wanda shi ma yake kan layi yana ƙoƙarin ya karɓa kuɗi a Sterling Bank.
Sunana Shafi'u Imran.
Ok, Malam Shafi'u Ibrahim, me sana'arka?
Muna sai da kayan ɗanye ne haka, su kabeji, su kukumba, watermelon da sauransu ne.
Kuma gashi yanzu na ganka a banki.
Tun safe dai akwai mutane a banki sosai, kuma mun je mun hau layi, mutane suna shiga suna fitowa suna karɓowa. To sai dai ba mu san iya adadin abin da ake bayarwa ba tunda layi bai shigo kanmu ba tukuna. Muna dai saurare kuma layi ya kusa zuwa kanmu.
Kana ganin za a ɗan samu sauƙi kenan wannan matsalar na rashin takardun kuɗi a hannu kenan?
A insha Allah, dama abin da ya kawo matsin rayuwa ai rashin kuɗi a hannun jama'a ne. So idan kuɗi suka wadata a hannun jama'a, yawanci kuncin rayuwa da matsi zai ɗan ragu, musamman a cikin wannan lokacin da ake ciki.
Kana ganin wannan mataki zai sa kuɗin su wadata kenan muddin bankuna na bayarwa?
Eh, confirm, in dai banki za su ba da kuɗi yadda ya kamata, kuɗi zai wadata hannun mutane. Damuwar dai kawai a ce banki sun hana kuɗi, shine kuɗi za su yi karanci a hannun mutane. Idan kuɗi kuma ya karanci a hannun mutane, to dole matsin rayuwa fa zai damu al'umma.
Idan aka kwatanta yawanci layukan da suke a bankunan yanzu da safe, za a ga bankunan layukan sun ragu matuƙa. Wannan ne zai iya nuna cewa eh, tabbas mutane suna shiga ana ba su kuɗin kamar yadda babban bankin Najeriya ya umarta. Daga Abeokuta, Abbas Ibrahim Ɗalibi.
An gaida wakilinmu a Legas da kuma sauran jihohin kudu maso yammacin Najeriya, Abbas Ibrahim Ɗalibi.
Za mu ci kaji. Idan kuɗi ya samu za mu ci kaji. Dole za mu ci kaji. Idan kuɗi ya samu za mu ci kaji. Lallai za mu ci kaji. Idan kuɗi ya samu za mu ci kaji. Za mu ci kaji. Idan kuɗi ya samu za mu ci kaji.
Ƙarshen shirin Najeriya a yau kenan na wannan lokaci, sai mun sake haɗuwa da ku a shiri na gaba da izinin Allah. Yanzu a madadin abokin aikina Muhammad Awal Suleiman da wakilan Hamisu Kabir Matazu a jihar Borno da Salim Umar Ibrahim a Kano da kuma Abbas Ibrahim Ɗalibi a Legas da kuma sauran jihohin kudu maso yammacin Najeriya. Halima Djimrao ke sallama da ku, ku huta lahiya.